Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 38. Mai Cham, don Allah me ya same ka? Wa ya ɓata maka rai? Ba na son surutu, ya faɗa a hankali. Shi kenan tunda ba za ka gaya min me ya faru ba, amma don Allah ka tashi ka rage kayan jikinka, za ka fi jin daɗin barcin. Mirginawa ya yi ɗayan ɓangaren ba tare da ya amsa mata ba. Ganin dai ba tashi zai yi ba ya sa ta tashi ta fita. Tunaninta idan ya huce zai gaya mata ko ma mene ne. Ɗakinta ta wuce ta je ta yi wanka ta canza kaya. Sai da ta kira Ummi suka gaisa kafin ta wuce kicin don ta taya ta Sallah aiki. Suna jera abinci a dining ta fito. Ya fito ya sha wanka. "Mai Cham, fita za ka yi ne? Mai Cham, Mai Cham." Ta ci gaba da kira har lokacin da ƙofar ta rufu. Baki ta sake tana bin ƙofar da kallo. Ya kalle ta suka haɗa ido kuma ya ji maganar da ta yi amma ya share ta. Me ke faruwa? Abin da ta tambayi kanta kenan. Tun tana jiran shi nan da awa 2 har ta koma cewa nan da ƙarfe 8 na dare zai dawo. Amma shiru. Ta kira duka lambobin shi amma a kashe. Tana kwance a kan kujera da ke falon ta ji takunsa. Ta yi firgigit ta tashi don dama ba wai ta jima da barcin ba ne. Barcin ma rabi da rabi ta yi. "My Cham, my Cham." Da sauri ya dinga taka stairs ɗin har ya ƙule mata. Agogon falon ta duba ta ga ƙarfe 10 har da rabi. Tun da suka dawo gidansu bai taɓa wuce ƙarfe 9 a waje ba. Tashi ta yi ta bin shi don ba ta ga ta zama ba. Yana ban ɗaki lokacin da ta shigo. Ita ma ban ɗakin ta je za ta shiga don ta taya shi wanka, ko za su shirya daga nan. Amma ta ji ban ɗakin a rufe. Mamaki ya kama ta, don in dai waninsu ya shiga ban ɗaki to ba ya rufewa, tunda su biyu ne a gidan. Ta Sallah ɗakin tana ƙasa. Ta zauna a bakin gado tana jiran fitowarsa. Tana zaune ya fito ya shirya ya yi ɗan shafe-shafe da feshe-feshensa ya zo ya kwanta. Mamakin yacce ya kamar babu mutum a ɗakin ya sa Farida kasa magana. Ganin ya ja bargo ya kwanta ya sa ta lalubo sauran maganar da ke bakinta ta ce, "My champion, don Allah ka yi haƙuri. Idan ma wani laifin na yi maka ka yi haƙuri ka yafe min. Don Allah mijina ka min magana. Ka gaya min laifina." Tana maganar ne kamar za ta yi kuka. "Idan ba za ki iya kwantawa shiru ba to ki koma ɗakinki." Kanta ya ɗaure. Najib ba zai taɓa gaya mata haka ba. Ko lokacin da ba sa shiri ma duk shirmenta ba ya cewa ta bar ɗakin. "Mijina don Allah, hankalina ba zai kwanta ba idan ban san laifin da na yi maka ba." Tsaki ya yi ya tashi ya ɗau filo ya koma kan kujera ya kwanta. Haushi ya cika ta. Idan ma laifin ta yi mishi bai ci ya yi mata wannan wulaƙancin ba. Ta ja tsaki ita ma ta kwanta. A zahiri ranta na raya mata kar ta kuma ba shi haƙuri, zai zo da kansa ya ba ta. Amma kuma can cikin ranta tana tsoron wannan canji bagatatan da Najib ya yi mata. Ta dinga tariyo abubuwan da suka faru, ko za ta tuna wani furuci ko wani abu da ta yi masa da zai iya ɓata masa rai, amma ba ta gano komai ba. Tun jiya har safiyar yau. In fact sanda zai fita a ofis ma sai da ya yi kissing ɗinta, sannan ya yi kissing cikinta. Amma komai ya wargaje ne tun daga tafiyansa. To ko a inda ya je ne aka ɓata masa rai? To ai ko ma wani ya ɓata masa rai bai kamata ya sauke fushin a kanta ba, musamman saboda condition ɗin da take ciki. Da ire-iren waɗannan tunani ne barci ya sace Farida. Da asuba ma gum ya yi mata bai yi mata magana ba. Bayan ya dawo daga masallaci ta gaishe shi amma bai amsa ba. Haka kawai jikinta ya yi laushi, ta fashe masa da kuka. Maimakon ya rikice ya fara ba ta haƙuri sai ya shige banɗaki ya bar ta zaune tana kuka. Inna lillahi kawai take maimaitawa a fili. Najib ne zai ga tana kuka ya share ya kamar bai ganta ba? Gaskiya da matsala. Ta zauna har ya fito ya fara shirin fita ofis ba tare da ya kula ta ba. Tsoro da fargaba suka cika mata zuciya. Ba ta san ma ya za ta fassara wannan yanayi ba, wannan yanayi mai kama da mafarki ko almara. Wai Najib ɗinta ne ke mata wannan wulaƙancin? Yacce take zaune tana kallon sa haka ya ƙarasa shiryawa ya fita daga ɗakin. Tun da suka shirya ya daina fita da sassafiya haka, tunda tare suke fita ofis ɗin. Amma sai ga shi bayan ma ya yi fitar sassafiya, bai ma damu ya san ko wane hali take ciki ba, balle ya ji ko za ta fita ofis ko ba za ta fita ba. Farida ta jima zaune a kan sallaya ta rasa ma abin yi. Haka kawai ta zauna tana ta addu'a a ranta, don wannan sauyi ya fi ƙarfinta.
Nan gaba kaɗan za ta iya shiga wani hali. Shi kuwa Najib yana shiga mota ya ce Abdullahi ya kai shi gidan su Naomi. Tun jiya Abdullahi ya shiga ruɗu. Ya kai Najib kamfani inda ya ɗau Naomi suka fita. Wani haɗaɗɗen rastoran suka je, daga nan ya kai su wata babbar shopping mall, inda suka fito da kaya niƙi-niƙi. Gidan su Naomin ya kai su, ta shiga ta ajiye kaya, sannan ta sake shiryawa cikin wasu matsatstsun kaya ta fito. Sunan hotel ɗin da Naomin ta faɗa ne ya sa shi sake maimaita sunan da ɗan ƙarfi, alamun mamaki. Najib ya ce ya kai su inda ta ce. Lokacin kusan 6 na yamma ta wuce, har ma wasu wajen ana kiraye-kirayen sallar magariba. Sun kusa isa hotel ɗin Daddy ya kira Najib a kan ya zo yanzu-yanzu. Najib ya cire kuɗi ya ba wa Naomi a kan ta je ta jira shi, idan ya dawo daga wajen Daddy zai zo. Bai bar wajen Daddy ba sai ƙarfe 9 na dare. Har sun kama hanyar hotel ɗin Naomi ta kira shi a kan ta koma gida. An kira ta mamanta ba lafiya, wannan ya sa suka dawo gida. Naomi ta shiga mota tana zuba murmushi. Cikin kayan da suka siyo jiya ta sa wani shegen gawun ɗan guntu da shi, har gashin wig da ke kanta ta canza shi. Ta kamo hannun Najib tana kaiwa kan nonuwanta tana shashshafa su. Najib bai hana ta ba, bai kuma yi yunƙurin yin wani abu ba. Kallonta yake yi zuciyarsa na raya masa abubuwa da yawa. Naomi ta kai baki za ta yi kissing Najib Abdullahi ya ce, "Alhaji, yau Hajiya ba za ta aiki ba ne?" Naomi ta koma baya tana hararar ƙeyar Abdullahi. Ita shaf ta manta da wani direba. Abin da ya cika mata zuciya shi ne yacce za ta ji idan Najib ya shige ta. Yau kam ko ma wane uzurin ne ba za ta yadda ba, sai ta san yacce za su je hotel su je su yi abubuwa. Farida kam wani zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta. Kusan ƙarfe 11 sai ga Sabrin ta kira ta. "Me ya sa za ki min haka? Ba na son shiga rayuwar kowa Aisha." Ta sani ƙila Lukman ya kira ta ne, don jiya ta ba shi lambar Sabrin ɗin. Ta danne duk wani baƙin ciki da ke ranta ta shiga ba ta labarin Lukman a taƙaice. Ta ƙare da cewa, "Sabrin, kin ce kina son gyara rayuwarki. Shi ya sa na yi miki kwaɗayin ki kasance tare da mutumin da zai taimaka miki wajen cimma burinki. Lukman mutum ne da zan iya bugun ƙirji na ce shi ɗin namiji ne na gari, wanda ya san kima da darajar mace. Wanda yake da ilimi yake kuma ƙoƙarin amfani da wannan ilimin da Allah ya ba shi. Amma idan kina ganin na miki shishshigi a rayuwarki, to ki yi haƙuri." Shiru Sabrin ta yi na kusan rabin minti kafin ta ce, za ta yi tunani a kai. Farida ta kashe wayar tana fatan Sabrin ta amince da Lukman. Bayan wayansu da Sabrin shiryawa ta yi don ta je gida, ko idan ta ga Ummi hankalinta zai kwanta, har ta iya tambayar ta shawara bisa yacce za ta ɓullo wa wannan baƙon lamari da ta tsinci kanta a ciki. Aure rahama ne, musamman idan ka samu kwanciyar hankalin mijinka. Ummi har wani ƙiba ta ƙara ga haske da ta yi, annurin fuskarta ya ninka na da. Kunun aya da Ummin ta yi ta kawo wa Farida. Farida ta karɓa ta tsiyaya a kofi, ta riƙe kofin amma ba ta kai baki ba. Zuciyarta ne ya tafi ga abin da ke faruwa da ita tsakanin jiya da yau. "Farida, lafiya?" Ummi ta tambaya, ganin 'yarta ta yi nisa cikin tunanin da take. "Don Allah Hajiyata ina da tambaya." "Mene ne?" "Shin dama akwai lokacin da namiji zai juya maka baya ne bayan kuna zaune lafiya? Kin yi wa mijinki laifi ko?" "Ummi, ba abin da na yi masa fa. Idan ma akwai to ni duk iya tunanina ban gano ba. Ummi, na ba shi haƙuri amma ko kallo ban ishe shi ba." Ummi ta yi shiru tana nazartar Farida, wanda damuwa ya bayyana ƙarara a fuskarta. "Yanzu haka cikin yawan maganarki kika gaya mishi abin da ya ɓata masa rai. Najib bai taɓa fushi don na gaya masa magana ba. Ba halinsa ba ne. Yanzu dai idan kin koma ki tsugunna har ƙasa ki ba shi haƙuri. Ko ma mene ne insha Allah za ki ga ya sauko." So take ta yi wa Ummi bayanin yacce Najib ya iya ganinta tana kuka, amma ya wuce bai nuna ya damu ba. Amma kuma kar hakan ya sa Ummi ta shiga damuwa. Ta daure ta ce, "Insha Allah zan yi hakan. Don Allah ki riƙe addu'a sosai, domin addu'a da haƙuri su ke riƙe aure." Farida ta ce, "Na ji Hajjajuna." Ƙoƙarin sake fuska ta yi don kar Ummi ta sa damuwa a ranta. Shigar su ɗakin hotel ɗin Naomi ta shiga cire kayan jikinta. Najib na tsaye bai iya yin komai ba. Sai da ta gama fidda komai na jikinta sannan ta fara jujjuya jikinta. Tana faɗin, "Ya ka ga sexy body, ko'ina cike yake fam domin ka." Idonsa ya yi jajir yana fidda numfashi da sauri da sauri.
Idonta ke sa shi samun natsuwa, idonta ke sa ya ji sanyi a ransa. Amma yanzu da ta yi masa tsirara sai yake jin wani ƙunci da baƙin ciki. Kansa ne ya hau sarawa. Ya dafa goshinsa yana jin kan kamar zai tsage biyu. "Sweetheart, me ya faru? Mene ne? Are you sick?" Naomi ta faɗa tana ƙoƙarin riƙe shi. Gaba ɗaya rikicewa ya yi, yana jin kamar idan ya sake goshinsa kanshi fashewa zai yi. Ganin yadda yake yi ya sa Naomi ta tsorata, ta shiga mai da kayanta. Tun kan su isa asibiti Abdullahi direba ya tura wa Farida text a kan Najib ba lafiya, suna hanyar asibiti. Ta fito daga wanka kenan ta ji ƙarar shigowar saƙo. Da sauri ta je ta ɗau wayar saboda tunaninta Najib ne ya mata reply ɗin text ɗin da ta tura masa ɗazu. Tana ganin Abdullahi hankalinta ya tashi, ta buɗe saƙon da sauri. "Oga ba lafiya, muna hanyar asibiti." Inna lillahi, ta faɗa tana kiran lambar Abdullahi. Suna zuwa asibitin aka shiga da shi emergency, saboda kafin su isa asibitin ya riga ya suma. Naomi jikinta ɓari yake yi. Tsoro biyu ne a ranta. Na farko kar asirin da ta yi masa ya zama ya karye. Na biyu kuma kar Najib ya mutu domin za ta shiga hali na ƙunci, ga zarginta da mutane za su yi. A birkice Farida ta shigo asibitin. Ganin Abdullahi da Naomi suna tsaye cirko-cirko ya sa zuciyarta ya karaya. "Malam Abdullahi, me ya samu mijina? Ina yake?" "Hajiya, don Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba abin da zai sami Oga." "Ina yake?" Ta faɗa da ƙarfi. Kafin Abdullahi ya yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin da yake. Da sauri ta ƙarasa gaban likita, tana tambayar lafiyar Najib. "Hajiya, yana barci yanzu, sai dai don Allah ku dinga kiyaye ɓacin ransa, yanzu haka jininsa ne ya hau sosai." "Can I see him?" Ta faɗa da raunatacciyar murya. Likita ya ce, "Eh, amma ta bari za a canza masa ɗaki yanzu." Suna tsaye aka fito da shi a kan gadon marasa lafiya. Aka tura shi zuwa ɗakin da aka ba shi. Farida da Abdullahi suka bi nurses ɗin har ɗakin da aka mai da shi, yayin da Naomi ta juya da baya ta tafi. Ta ji kaf abin da likita ya ce, amma zuciyarta ta rasa gane ko me ya sa ran Najib ya ɓaci har ta kai ga haka. Normal suka je hotel ɗin. Infat da murmushi a fuskarsa lokacin da suka shiga ɗakin. Tana cikin keke tana tariyo duk abin da ya faru tun safiyar yau. Ba wani abin da zai ɓata masa rai, sai dai karaf ta tuna, daidai lokacin da Najib ya fara canza fuska. Tabbas tsiraicinta da ya gani ne. Idan har saboda ba su yi aure ba ne yake jin ba zai iya kusantar ta ba, to tabbas za ta gaya mishi su yi aure nan ba da jimawa ba. Awa 3 kafin Najib ya tashi, lokacin duk 'yan gidansu sun zo har da Sabrin. Kowa tambayar abin da ya faru yake, amma Farida ba ta da bakin magana, tunda ita ma ba ta sani ba. Tunaninta ko saboda ita ne ya shiga wannan hali. "My charm, laifin me na yi maka ne?" Ta faɗa a zuciyarta. Dadi ya tambayi Abdullahi ko daga ina suke. Ya san matuƙar ya faɗi gaskiya to iyayen Najib za su shiga tashin hankali, musamman ma Farida da ciki gare ta. Ya canza maganar da cewa sun je wani site ne, ya yi magana da ma'aikatan da ke wajen, to da suna dawowa shi ne ya fara riƙe kansa yana nishi sama-sama. Dadi ya ce, "Allah shi kyauta, amma daga yanzu duk wannan aikin fita supervision ɗin ya isa haka. Anas ko wani daban zai dinga zuwa." Lokacin da ya farfaɗo garau yake jin sa, sai dai rashin ganin Naomi a wajen ya sa shi jin ba daɗi. Yana son tambaya amma Mom da Farida sun ƙi ba shi dama. Kowa nan nan da nan yake da shi. Ya haƙura ya zuba musu ido. Can dare aka sallame su, saboda ya ce ba zai kwana ba, shi lafiyarsa lau. Suna cikin mota amma ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Farida ta kamo hannunsa ta kai kan cikinta tana faɗin, "Baby, ya yi missing ɗinka sosai." Zare hannunsa da ya yi daga cikinta ya sa ta zaro ido, tana bin sa da kallon mamaki. Juyar da kansa ya yi yana kallon titi. Hawayen baƙin ciki suka fara zubo mata. Wai me ke faruwa ne? Ko lokacin da bai gane ta ba a asibiti farkon farfaɗowarsa, ai baya mata wannan wulaƙancin balle yanzu da suke tsaka da soyayya. Wai har cikin da ke jikinta ma bai damu da shi ba. Bata kuma yunƙurin yin wani abu ba har suka isa gida. Ido kawai take bin sa da shi, duk abubuwan da yake yi. Tana ganin ya zauna a bakin gado yana shirin kwanciya ta zo gabansa. Tsugunnawa ta yi ta riƙe gwiwoyinsa duka biyu. "Na roƙe ka da girman Allah Ubangiji mai rahama, ka yafe min mijina. Na yadda na yi maka laifi a rashin sani amma ka yafe min." Horon rashin magana Da halin ko-in-kula ya min tsauri. Mijina, abin sona, abin muradina. Kai kaɗai ka mallake zuciyar Aisha Farida. Ba ni da tamkarka, kuma ba zan taɓa samun tamkarka ba. Ka yi haƙuri don Allah ka gaya min me na yi maka, ka kuma yafe min. Idan ka ci gaba da haka ciwon zuciya zai kashe ni. Kuka ya kubce mata. Dubanta yake yacce take ta shashshekar kuka. Maimakon ya ji tausayinta sai ma ransa ya ɓaci. Da kakkausar murya ya ce, "Kina ƙarya. Ba ki da wani bayan ni? Oh really? Shi ne daga fita na kika kira tsohon saurayinki ya ɗebe miki kewa kafin na dawo ko?" Shiru tai tana rarraba ido don bata gane maganarsa ba. "Tsohon saurayina kuma, my charm?" "Oh please, ba na son jin komai, ki je ki yi duk abin da kike so." "Wai Lukman kake magana?" "Haba my charm, haba. Tsakanina da Lukman ya zama tarihi." Miƙewa ya ɗau filo zai fita ta riƙe ƙafarsa. "Don Allah ka tsaya na maka bayani. Wallahi ba abin da kake tunani ba ne." Tura ta gefe ya yi ya fice abinsa. Farida ta fashe da kuka. Ba abin da ya fi damunta irin wai duk hukuncin nan akan zargi ne. Ta yaya zai zarge ta? Wani irin so za ta nuna masa ta tabbatar babu wani namiji a rayuwarta da ya wuce shi? Ta fi minti 30 tana kuka bayan ta tashi ta shige banɗaki ta ɗauro alwala. Bayan ta yi sallah ta zauna a sallayar tana kuka, tana gaya wa Allah buƙatunta. Ta jima tana addu'a kafin ta naɗe sallayar, ta je ta kwanta. Ba abin da ke ranta irin cin uban Naomi da za ta yi gobe, tunda ita ce 'yar bura uban da ta haɗa ta da mijinta. Ta mata ƙaryar mijinta bai zo ba ranar. Ashe ya zo har ya ganta da Lukman. Ta jima tana saƙa da warwara kafin barci ya yi gaba da ita. Washegari tun da sassafe ta kira Sabrin akan don Allah ta shirya za ta mata wani taimako. Sabrin ta amsa da ba matsala. Karyawar kirki Farida bata iya yi ba. Zuciyarta ke tafarfasa yana zafi. Bata san sadda ma Najib ya fita ba. Tana tsammanin ƙila lokacin da ta koma ma ɗakinta ne. Kamar jiya ma dai Najib cewa ya yi ya kai shi gidan su Naomi. Jin haka ya sa Abdullahi ɗaura aniyar dole ya sanar da Farida, domin gaskiya akwai lauje cikin naɗi a wannan lamari. Naomi ta yi farin cikin ganin Najib garau ba kamar jiya da yake rai a hannun Allah ba. A cikin motar hannunsu sarƙe cikin na juna har suka isa kamfani. Suna isowa sai ga Anas shi ma motarsa ta yi fakin. Da sauri ya fito. Ganin Najib da Naomi sun fito mota ɗaya. "Najib, Najib!" Anas ya kira shi da ƙarfi da yake sun riga shi fitowa a mota. Najib ya juyo ya kalli Anas. Kallon tuhuma Anas ke wa Najib ɗin har ya iso. "Good morning, sir." Naomi ta gaishe da Anas tana murmushi. Ko amsawa bai yi ba ya ce ta ba su waje. Naomi ta yi gaba tana tafiya tana yauƙi. Anas ya kalli Najib ya ce, "Me ke faruwa, Najib? Me yasa za ku taho tare kai da sakatariyarka, ina Farida? Ka cika sa ido, ina baby? Fatan kana kula min da ita sosai." "I'm serious, Najib, me ke faruwa?" Najib ya ɗan buga kafaɗarsa ya ce, "Kar ka cika ni da surutu. Akwai meeting yau." Girgiza kai Najib ya fara yi yana neman yaƙi da abin da zuciyarsa ke raya masa. Najib ba zai taɓa haka ba, ba halinsa ba ne. Ya jima tsaye kafin ya bi bayan Najib wanda tuni ya shige ciki. Ƙarfe 9:30 Farida da Sabrin suka iso kamfani. Tun a mota Sabrin ke tambayar Farida me ke faruwa, amma ta kasa gaya mata. Cewa kawai ta yi za ta ba da wani shaida ne. Farida kam cikin zuciyarta ta ayyana yacce za ta yi ƙulin-ƙulin kubura da Naomi. Kai tsaye sama suka wuce. Sabrin na ta cewa ta yi a hankali saboda condition ɗinta. Suna isa ofis ɗinta kuwa Naomi na fitowa daga ofis ɗin Najib. Belt ɗin Najib da ta sa a jaka ta ciro ta yi kan Naomi da sauri. Naomi ba ta ankara ba ta ji saukar belt a bayanta. Dama ta gansu. Ta kau da kai ne kawai. Saboda yanzun ta gama convincing Najib akan ya aure ta. Kuma ya mata alƙawarin zai aure ta. Tunda za ta zama matar Najib me zai sa ta wani tsaya ba wa Farida girma? Farida ta sake warɓa mata belt ɗin tana masifa. "Shegiya mai kamar aladu. Ke ce shaiɗaniyar da kika haɗa ni da mijina ko?" A na huɗu da ta kai mata dukan ne Naomi ta riƙe belt ɗin tana huci. "'Yar iska, ramawa za ki yi? Bismillah rama." Ta jawo gashin Naomi ta falla mata rami. Naomi ta tallara ƙara tana kiran sweetheart. "Kan uban can. Mijina ne sweetheart ɗinki?" Ta sake yowa kanta. Naomi ta shige ofis ɗin Najib da gudu. "Aisha, take easy." Abin da Sabrin ke ta faɗa kenan.
Farida ta cire gyalenta ta miƙa wa Sabrin ta ce, "Yau yarinyar nan za ta san da wa take ja, sai na canza mata kamanninta." Numfashinta sai da ya kusan ɗaukewa saboda abin da idonta ya ci karo da shi. Najib ne tsaye gaban Naomi yana goge mata hawaye da hankacif ɗinsa. "My charm," kawai ta iya faɗa bakinta na rawa. Ya kalle.